Kimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma ke ƙoƙarin ya kwato musu hakkinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaro. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
A zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal wal wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zana amsa, na san ba mai ban kwatankwacin sa. A soyayya ta mu mun yi nisa, har waɗansu suna faɗin muna yin kama da juna.
Ki ban sosai na baki ƙauna.
Sosai na baka ƙauna.
Da kamar ki har a raina rabin jikina.
Raina rabin jikina.
Baiwa Allah, sannu dai.
Yawwa, sannu.
Ke ko kamar na san ki.
Ni?
Eh.
A ina?
Gidan adashi ko?
Eh wallahi, Allah sarki. Ina gajiya? Lafiya kalau, can ko ke ma na taba ganin ki.
Haka ne.
Allah sarki.
Da kika doso na ce kai fuskan nan. Na san fuskan nan taki.
A anguwan nan kike kenan?
A'a, wallahi na zo gidan yata ne nan, gidan nan mai kango.
A nan anguwan yata ki take?
Eh, nan take.
Wani gida kenan?
Wan gashi nan mara filastan nan ga ya can?
Wancan gidan?
Eh.
A'a, ai gidan Halima ne.
Eh, ai yata ce.
Ita Halima?
Yi wallahi.
A Halima ai ƙawata ce.
Allah sarki.
Ƙawata ce wallahi.
Zuwa ne wallahi, kin ga na zo in kwashi kayan ta ne saboda yau wata 6 kenan da aka yi mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗakin da aka yi mata.
Ki kwashe kayanta?
Shine na zo na kwashe kayan, eh.
A haba, haba baba. Ai bai kamata ba. Haba, da Allah dan Annabi karki taba mata kaya. Ai zai zama mata abun faɗa a unguwa da abun kunya.
To dan ce yarinya wata 6 ai mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗaki.
Kin ga ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ni zan shiga gidan na same ta da kaina. Zan koya mata duk wasu dabaru dabaru irin namu na mata.
To da ku na gode. Wallahi da ko kin taimaka ma. Din yarinyar ne gaba ɗaya ba ta da wayo.
A'a, wallahi zan shiga in same ta. Ya za a ce tana mace duk bata san dabara ba sai an zo an kwashe kayan ɗakinta.
Gaskiya ne.
A'a.
Dan Allah kuma in zaki koya mata har da in dabarun dan ɗiba kuɗin abinci na tana ɗan ragewa.
Wai kina nufin har shi ma ba ta yi?
Ba ta yi.
A'a, to Halima ba ta yi wa kanta adalci ba.
Kin gani. A ce mace kuma ba ɗan rage kuɗin cefa ne ai bai yi ba.
Babu.
Dan Allah taimaka mu.
Babu. Wallahi zan shiga.
To, na gode.
Zan shiga da kaina zan mata magana.
Allah ya saka da alheri.
A'a, ba komai, ba komai.
Allah shi albarka. Na gode.
A gaida gida, dan Allah kar ki shiga gidan. Yawwa, a gaida gida. Yawwa.
Yawa. A'a. Ai abin ne yarinyar ne ba wayo. Abin nata sai ka ce an mata gata nan dai.
Zai faru ne madam?
Komai ma ya faru.
Kamar ya?
Haba. Ya zan yi da raina? Ta ina zan fara? Ina wannan ƙawata yar Kaduna nan da nake baka labari, Aisha.
Eh, na gane.
Ita ce fa suka zo garin nan fa. Suka kira ni wai sun zo. Kuma ni gashi na ji kana cewa wai garin nan ya maka zafi.
Wallahi a idan haka ne karki da. Dai matsala ki.
Ba maganan ba matsala ba ne. Kuɗaɗe nake so masu yawa a wajenka. Samu na kukuta na fita kunyar su. Su da yawa suka taho. Ni ma na je garin su abin da suke min kenan.
Dan wannan ne ba matsala ba ne. Kunya. Da ganin kuɗi kuma sai ki fara fara.
A'a, kai ma fa ka ce kuɗi, Alhaji. A'a, kuɗi fa masu gidan rana ne. A'a.
Ina ganin ni wa'annan ai sun isa su fitar da ke kunya ko?
Eh wallahi zai yi. Ba zan taɓa jin kunya ba. Kai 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 kai. An gode, Allah ya saka da alheri.
Kin ji kunya ba.
To sai yaushe kenan, sai dare?
To ga nan kawai ni sai yanzu zan yi.
Dare ko yamma wai?
To zan iya dawa da yamma, zan iya kuma sai dare.
Kai duk abin da kake so, duk abin da kai daidai ne. Kaji, a dawo lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah. Ina bakin namu kuma?
Yo baki ko da suna kana fita suka shigo gidan nan. Suna shigowa ko ruwa ban ba su ba aka kira su a waya daga gida aka ce maza maza su taho gida wani abu ya taso.
To.
Suka kama hanya suka tafi abin su.
A ba damuwa, ya gaba ta kai ne ni gobarar titi a Jos. Yanzu ɗebo min nawa girkin ni ma in ɗiba. In rage ta saboda wallahi ma nake ji.
Wani girki kuma?
Abincin da aka dafa musu ne.
A'a, ban yi ba. Da kuɗin cefanen da kuɗin da yake hannuna na har hada na ba su, suka hada suka yi kuɗin mota suka wuce gida.
Da Allah in akwai abincin da ki bani don ba zan iya cinyewa ba ni ma. In ci iya ci na ragowar ba almaji.
Lafiya ko Alhaji, na gaya maka kuɗin nan na ba su. Yanzu haka kai nake jira ka zo ka ƙara min wani kuɗin na samu na sanya za mu yi mu ɗaura abincin dare.
Ƙara miki. Ke ba kya rabuwa da ke ba kya gajiya da bani bani?
A'a.
Eh?
Ya kake ƙoƙarin ɗaura hannunka ne kamar da shi irin hannun 'yan dambe? In ban ce ka bani ba zan ce so kake in je ƙofar gida na kafa kokon bara ina Allah ku ya baku mu samu? Akan me? A'a, ba na son wannan halin. Ka canja hali ka canja rayuwa. A'a. Na gaya maka babu abincin nan. Sai ka ba da wani kuɗin, in baka ba wallahi ba za a yi abincin dare ba.
Ke wai me ke nufi ne?
Na dai faɗa maka.
Ke to me za mu ci da daddaren?
To shikenan. Shikenan. Na faɗa maka. Za ka
Wai me yasa ke ba kya ganin girma na ne ma ne ke wannan matar?
Na ba abin da yake da shi sai tsiya.
Kullum babu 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 dai a gindin ka ta ƙare matsiyaci. Kullum babu. Tabɗi. Kaya ma kaman kayan mahaukata. In ka tambaye shi babu, yau babu, gobe babu, jibi babu. To, ko dai hankici ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Babu kuɗin cefane amma akwai kuɗin ɓoyewa a cikin aljihu. Ikon Allah. Dama ni ba don Allah na ɗebo wankin nan zan yi ba. Duk in zo in ga asirin da yake ne. Ashe ɓoyewa yake aljifinsa. To wallahi sai na zo na ga wani da ma wani idan ma zai kalle ni ci akwai kuɗin shi aljihu tun da shi bai da kunya. Ai ko zai ji asalansa. Wallahi ba zan ba shi ba.
A Usman. Ina gajiya gida ibada. A jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa mu saɓani ba. Dama kuma gurin ka zan je yanzu gida.
Au, kaga ko da za mu yi saɓani. Dan nan baya dama nake so na je.
Wallahi saƙon nan na zuwa ɗan karɓa ne.
Ya salam, kaga ko ban fito da shi ba.
Iya.
Na manta shi a gida.
Na to ya za mu yi yanzu?
Abin da za a yi, tunda ban nisa da gidan ba, bari in koma in je in ɗauko.
Na.
Abu ka jira ni a majalisa, in Allah da minti kaɗan zan ɗauko in kawo maka.
To kai da nake saka minti 15 sun ce minti.
Insha Allah yanzu nan zan koma.
To shikenan, na gode.
Sai na zo malam, sai na zo tunda ma Allah ya saka.
Sai ka shigo.
Ka zo ka tuna mu ai gwara mu koma ɗin.
Lafiya dai ko? Ko mutuwa aka ma ne?
Ala. Yau wanki kika mun kenan, lalle soyayya ta tashi.
Kai wallahi kana da abin ban haushi. Ban gane ba yanzu da mutane sai su ce bana maka wanki. Ladan Juma'a. Wallahi. Sun wanku ko?
Jamila, da Allah akwai ajiyar da na yi mantuwa ne a cikin wandan nan.
Na? Wani irin ajiya kuma?
Akwai aboki na ɗan Lami.
Eh.
Shi ne ba ni wasu abin nan na manta su a cikin aljihun nan.
Takardu ne na makaranta ko kuwa takarda ne na wannan biyan school fees ɗin yara?
A'a.
He.
Kuɗi ne.
Kuɗi kuma?
Eh, 3,000 ne ina jin ko huɗu ne, 4,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban gansu ba.
Ki fa baki rabuwa da wasa. Da Allah kin ga a ajiye maganar wasa. Da Allah in kin ga kuɗin nan ki bani mana.
Kawo kuɗin nan. Na?
Da Allah kin ga ki bani kuɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sata zaka daura mu? Watan baro ne ya ce ni? Zaka ce in baka kuɗi?
Ba wai magana abin nan ba ne.
Ni ban ga kuɗi ba kaga. Kada ka taɓa kuskura ka zaka ɗauran sata, ban taɓa sata ba.
Ba ma ha ba Jamila.
Yau muke tare da kai a cikin gidan nan?
Waye kawo maganar sata ko ɗora sata? Ajiya ne, mantuwa, cigiya duk ba laifi ba ne.
To kaga, na ji.
Cigiya nake dan Allah na bar kuɗi a nan gurin ki bani kuɗin mutane ne kuma gashi kin wanke wandan.
Wai in na gansu kake nufi? To ban gansu ba.
Jamila, da Allah mu bar maganar wasa. Da Allah na yi ajiyan nan, ki tura wasa ki bani kuɗin nan in kai wa bayan Allah nan kuɗin kar in ji kunya.
Ai wallahi sai dai ka ji kunya. Ni ina na ga kuɗi.
Kada ki rufe mutane baki.
Ha?
Kada ki rufe mutane.
To ni ban ɗauki kuɗi ba. Ni ban ɗauki kuɗi ba.
Ka takatar uba ya umba a cikin gidan nan.
Kai matsala ta da kai kenan. Za a yi ta maganar kuɗi da kai ba za ka cika ba.
Ai ni ko da yaushe na fi son in ji ki a dama.
To so kake a bar ma?
A Alhaji Aminu. Yaushe a gari?
Yusuf.
Eh.
To
Ikon Allah.
kai ne haka da rana tsaka?
Wallahi tallahi mun dan je kewaya ne ka san.
Kwana biyu ya gari.
Wallahi tallahi alhamdulillah.
Ya bayan saduwa.
Kai saduwa ta yau ya fa.
An tara iyali malam.
Eh?
Dama da hauni haka.
Awa, kai hawa. Ai eh
Wace to ina zuwa, ina zuwa. Wace ce amaryar tamu a ciki?
wai ai wallahi tallahi. Eh, yawa.
A to na gane, na gane. Nan ɗin kenan.
Kai.
Kamar kuma na san wannan a yan uwanka.
A kai.
A'a, tsaya, tsaya. Ba yayan nan taka bace wannan?
Haji Aminu, baka mantuwa.
Wallahi, ina wuni?
Ina yini?
A lafiya lau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya iyalai?
Alhamdulillah.
Ya kowa da kowa?
Lafiya lau wallahi.
Tun ran buki.
Wallahi tallahi. A'a.
Ka san an daɗe da gaya mu aka ce kana ɗan gine-ginen nan.
Wayannan duka wayannan gidajen da kake gani ne ki dan gina su, in an gina su wani a ba yan uwa, wani kuma a samu a siyar a dan juya kuɗi. Ka san kuɗi.
Ai tun da dai kana gari, ni ma kuma na dawo, za mu haɗu.
Anya baka ɓata yayan nan ta mare ba kuwa?
Ni ba babarsa ce ba, ba yarsa ba ce.
Ina wuni?
Kai da Allah, kai haba haba yino, kamar baka san Hajiya ba. Rabu da ita da Allah. Rabu da ita.
To ai
Babarsa ce.
Rabu da ita. Yanzu ciki zaka shiga kenan.
Ina jiran wannan ne zai zo, injiniya ne zai zo ya karɓi kuɗin.
To shikenan dai.
To shikenan.
To akwai matsala ne?
A to ai kai ma ka san yanayin.
A ba da Allah ka bari kawai.
To masha Allah, godiya fa nake.
Mu tafi mana.
A mu je, ba komai wallahi, yawwa.
Yusuf, irin wannan gabjejiya haka, ni da ba dan ma ya ce kai ya ga tsaurin ido ba, ni ba yayar zan je in ƙara ta huɗu da ita ba. Irin wannan wallahi dai lashe muni ce wallahi, amma ba komai akwai yayi.
Amina. Amina.
Wallahi baka da mutunci Yusuf.
Wannan wannan abu ne.
Yusuf, baka da mutunci wallahi. Ni zaka wulaƙanta a gaban abokinka? Ni zaka wulaƙanta ana tambayar ka matarka kafin dai ka samu wannan rakarakan da ya ni ka samu ko?
Wace ce raka-raka?
Da ke.
Ga kina babba babban raka-raka.
Yanzu akan titi to ai gashi akan titi ba ke ce babba ba?
Kaga tashancin ko? Ka aro min ya tasha ai. Eh, akan titi ai. Eh, ni ce babba, a'a ni ce ma juji.
To ai ke ce babba, ke kamata a ce kin bi hanyar da
Kai dai Yusuf ko wallahi ka canza halinka, wallahi baka da kirki.
Amina, ba za ki daina kira na.
Ba zan daina kiranka ba, ubana ne kai, baka da mutunci, baka san mutunci
To shikenan.
Kaga rashin tarbiyyan ko rabu da ita.
ba wallahi.
Shikenan.
Haka a zo mu je, zo mu je, zo.
Shikenan.
Ka zagaya gaba ɗaya, ciro ciro abin da zaka ciro, eh. Ka zagaya gaba ɗaya, ka zagaya unguwa.
Kaga a'a, tsaya ka ji.
Kawai ina zuwa.
Ka tsaya, tsaya.
Ina jinki.
Ka san me? Me za ka ci yau da Allah ka rabu da wannan?
Ni maltina nake so mai sanyi in dan samu.
Ba za ka ci zabi ba, 'yan zabi da 'yan kaji?
Zan ci ba a ƴan da zabun ma ƴan daura ni nake so.
Ko 'yan shiloli za ka ci?
Duk wanda ya samu.
Ba kaji ba, ki so raƙumi ko jimina.
To mu tafi, rabu da ita, rabu da ita.
Karewar kaji kenan, ka so maka, ta so maka raƙumi ko ta so ma jimina.
Ke ba a kasa da ke ba fa,
Kinga.
An kasa da ni.
bare ki kwashe.
A'a.
An kasa da ni. Kin ga wannan raka-rakan, kin ga?
Hajjaju.
Ga kina 'yan raka-raka, 'yan
Kin ga? Ki fita daga harkata.
Hajjaju.
Yar ballaru ga ki fita
ɓallaru ga?
Hajjaju, Hajjaju, duk abin da mutum zai gaya miki, ya haƙuri ki bata.
daga harkata. Yusuf, Yusuf, Yusuf ka ji tsoron Allah. Yusuf ka ji tsoron Allah.
Ni ban da lokacinta.
Kin ga Yusuf nan fa fito da bakin ki.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Yusuf ka ji tsoron Allah. Wallahi irin ku ne kuke mutuwa da ɓarin jikin ku kuke tashi ranar gobe ko?
Amina.
To ai baki da wuta baki da aljanna.
To ke kin taba ganin wanda ya tafi lahira dama ba mace ba?
Ba da ke nake ba, da mijina nake. Idan tana sa baki wallahi zan damejin fuskar matarka.
Lala gafara.
Kin ga a
To
Wallahi zan sa ta hamata.
wannan tafiyar da ake ki daina ƙoƙarin jefa hannu kan mutum.
haushin rashi? Haushin rashi?
Na rantse da Allah zan sa ta hamata wallahi.
Ke kiyaye ni, kai ki ƙara taɓa ni, ni ba sa alki bace. Mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Da ka tashi ɗaukowa mai ka ɗaukowa mai armashi, ka je ka ɗauko wata kwanjamiyar mata.
Yarinya karama. Kin ja yarinya karama
Haushin rashi.
Kan wa wannan
tana gaya miki magana. Yarinya
Haushin rashi.
wannan
Mu tafi, mu
karama tana gaya miki magana.
wannan
tafi.
To nawa take wannan?
kwanjan kwanjan da ita aba wallahi ta sha ruwa.
Nawa take kankan yarinya da ita? Na fi kowa sanin yarinya ce. Nawa take?
Wallahi ta sha ruwa.
Haba Amina.
Ka dai ji kunya Yusuf. Ka ji kunya wallahi, wala ka ji kunya.
Daɗi na da ke ba kya wasa da zubi.
Ai ni ba ni da matsala tun da mijina kuɗin cefane 1000 yake bani.
To,
Wallahi naki wasa ne. Ni fa nan da kika gani ɗiban kuɗin kawai nake, ko kuma na ce miki kwasowa yake miƙa mu. Ba lissafi.
Ki ci aljihun yake zazzage miki.
A magana aljihu kike? Ai ni ce ma aljihun ga baki ɗaya.
Ikon Allah, kin ga kan nawa kan ki diddiga yake, wata ran ma baya bani.
Kai gaskiya kina burge ni.
Ke dakata dakata. Wannan da kika gani, ai babbar giwa ce. Kin ganta nan? Ai ita ce ginshikin adacin nan nawa. Hajjaju, hey, kin yi taki kin yi tarago fa.
To ya zan yi?
Dole kina da gaskiya.
A'a.
Ni dai bari yin tafi, mijina na gab da dawowa.
To, masu maza.
Ke? Yanzu dan mijinki zai dawo shine kike wannan sauri sauri kike rawan kafa? Waye ga miki ana ma namiji haka? Ai ba a ma namiji haka. Ni nan da kika gani in zan kai sha ɗari biyun dare a gidan nan ko a titi ina gantali ina kwalta, wallahi tallahi ba zai ce mun komai ba. Ba abin da zai ce mun saboda ni ne namiji a gidana.
To, ƙawata ni ko menene sirrin nan?
Kina so in faɗa miki a cikin gaban a gidan mata? Ki bari in kina son ki san sirrin, ki biyo ni zan faɗa miki.
Gaskiya.
Hey! Woo! Cas!
Wallahi kar ka sake ka kama Ka kai min markaɗe na wajen wannan matar inyamur bayar biyan can, kaji ko? Kai gwanda ma ka kai gun bayar biya kai ka kai min wajen inyamurai.
Salamu alaikum.
San da dawo.
Yawwa, eh, me zan gani?
Ah, ni ce dai zan ce me zan gani, Alhaji.
Kamar ya?
Gani ne ka shigo lafiya kalau salin alin, ban ji hayaniya ka da yara daga waje ba, ban ji kana layi kana jiri a hanya ba. Ka shigo lafiya lau haka ka tsaya min akai?
So kike kiran gani na shigo a bige? To Allah ya shirye ni.
Ha. To Allah ya shirye ka, bakin ciki nake yi? Da ka sha ko kar ka sha ni duk ɗaya ne. Waje na tunda ya zama dole ka ban kuɗin cefane. Tunda kana ban kuɗin cefane.
Kuɗin cefane, kuɗin cefane ne wannan da na bayar shine kika saya wannan kazantar?
Kazanta. Alhaji.
Eh.
Tumatirin ne kazanta?
Wannan gwalgwajin.
In gwalagwajen na je na siyo, amma dai ai ba kyauta suka bani ba, kuɗi na basu suka bani. Ko? Ko kana nufin kuɗin da kake bani bana siyan cefanen, bana siyan kamiyan, kashe su nake yi?
To kuɗin gwalgwaje na baki ki siya koko tumatir mai kyau? Kake rena mu hankali. Wannan yaron me yake?
To. Markaɗe zai kai.
Kai, kai barna. Fita ko bar da kai.
Ah. Yanzu ne ya tafi wa zai kai mu makara? Kai za ka kai mu makara?
Ya kai kansa makara.
Shi makara?
Eh, ya kai kansa.
Kai Alhaji.
Me kike?
Alhaji, ka san Allah? Ka san Allah na fi ka hauka ko?
To mu casu.
Ka san na fi To tsoron da kwa nake da kai?
So ke mu bugu.
Yan giya ƙarfi ne da su ko suna da ƙarfi?
Ke kina tsoron Allah kuwa? Mala'ikun rahama suna tsine miki fa. Kin san me yake faɗa kuwa?
Gaya mun. Na ce ka faɗa mun.
Kina so ki ga manzon Allah kuwa?
To ka rufe min ido na zo ganin shi. Matsala ta guda ɗaya. Wannan shaye-shayen da yake da shan giyan nan da yake, ita ce kaɗai take damuna da shi. Amma idan na tuna yana bani kuɗin cefane sai na ga bana ma so ya daina sha, ya je can ya ta sha rayuwar shi ce.
To ke ina ruwanki? Ko gidan ba zai kawai ajiye a gida mutum yana baki kuɗin cefane yadda ya kamata.
Ni ma dai abin da na ce.
Ai ni hankali bai tashi ba ke duk wata matsala a duniya a bayan kuɗin cefane yake.
Allah.
Wallahi idan zai kwana a buge ya tashi a buge ya ini a buge, idan zai danka miki kuɗin cefane ki bashi da buguwarsa. Ke kawo kuɗin cefane.
Cabɗi jam, to ai baki san wani garaɓasa ba kuma. Kin ga idan zan karaɗe garin nan karan kaf ina yawo, in je in ta yawo, in ma talatainin dare zan kai in je in kai, ba ruwansa, babu abin da ya dame shi. In na shigo ba zai ce min ina kika fito ba, ba abin da ya dame shi.
To duk me zai miki magana? A buge fa yake. Ni ko nawa keke da keke kamar cingam da wuyan ɓanɓarwa yake, to haka muke da shi.
Da kina nufin buge kishi ba shi da kishi kenan?
To ai bai san me yake ba, kullum fa buge yake fa.
Muna ta gida ban kawo miki ruwa ba. Bari kawo miki abin sha.
A wai na ki kai ki dawo.
Kai, jikin ne ya saba gantali.
Gaskiya ne. Ba kin ce bigegge ba, ai hannuna ne.
Sai ka ga wai wai a'a.
Wallahi.
A'a, wallahi ina faɗa miki idan mutumin nan ya shawo.
Eh.
In ya fara zubar da abun kunya a anguwan nan ƙawata. Kin ga sai ki ji yara suna yayi marisa ya sha kansu. Ni ko ina nan ina dariya saboda na san ranar ce fa na miya na bajau da kaji a ciki.
To ai wannan addu'a zaki dinga ma kullum ya je mashaya. Saboda a lokacin da kike tunanin haɗa balance.
Allah.
Wallahi. Ai addu'a ma ki dinga bar ma ya ƙara buguwa.
Ƙawata, ba wani malamin da za a je a ƙara addu'a can.
Na rantsa da Allah.
In ya dawo a ake duk abubuwan da nake neman nan duk zan samu na biya buƙatar su.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a. Alhaji. Ya na ganka haka lafiya?
Kai, ni kaina yau wallahi haka nake ji na.
Wai. A'a. Haba Alhaji, ka ce baka yi harkan ba.
Me yasa yake haka ne?
Wallahi na san matsalanka. Allah na san matsalanka, Alhaji. Matsalanka dai ka ce yau da safe baka sha barasa ba saboda ta jiya da ka sha. Nan ka cure ta da kafa ka tana ƙoƙarin zubewa, na ɗauka na adama na ce naka ne ma.
Ke ni na kina ban mamaki. Ni wani aboki na fashi idan muka sha haiman kas in ya je gida kullum hawa sama suke da matarsa.
A'a ba.
Ke ko sai ga so ma kike shigo a biki.
La, mahaukaciya ce.
Allah.
Wallahi mahaukaciya. To ai bata san darajar miji ba fa. Matuƙar ba za ka ma mijinka biyayya ka mutunta abin da yake so ba. To ai ba ta da hankali wallahi. Ba aljanna take nema ba?
Gashi. Ko da ita ko ba ita gashi.
A'a. Ba Alhaji.
Haka ne.
Ai haka.
Wai ma tambaye ki. Ya ake kike ganewa ba sha ba?
A'a, haba Alhaji.
Shekaru kusan 3 aiki ya wuce wasa. Kusan 4 zuwa 5 in fa ka shawo ta tun daga can nake jiyo ka da yara kuna zage-zage.
Wannan haka yake.
Ko kuma kana shigowa gidan nan kai wani kai fito.
Ƙwarai kuwa ai kin san ni ba na san raini ai.
Allah.
Allah kuwa.
Nawa ganin ya fi na kowa. Mu je yanzu ba ma.
Da na kin ji kunya wallahi.
Dan Allah mu je yanzu ba ma. A me abu tunda to shikenan zuba da kanka tunda ka ban kuɗin cefa na.
Eh, a'a kin a'a wai a'a wai ki shikenan, to mu je din ki duba mu tunda ke da kin ga kuɗi shikenan yake kuma kamar sabuwar mace saboda Allah.
Mu je in baka.
Ayye a kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale.
Salamu alaikum.
Kama sana'a mata.
Ina wuni? Ina gajiya? Ya aiki?
Mu kama sana'a mata.
Sannu, ya ƙoƙari.
Dama ko baki zo ba za ki gano ni. Jira nake kawai in gama ƙirga kuɗin nan ki ganni.
To ai gani na zo.
Yanzu saboda Allah abin da kika yi kin kyauta?
Yanzu zubi nawa ne ya rage ban ba da ba?
Ke yanzu baki san zubin da baki bayar ba, zubi ɗai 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 har zubi uku baki zuba ba.
To ki yi haƙuri. Ai mun uzuri. Abubuwan ne sai a hankali.
Wani irin ai maki hankali ai maki uzuri ke akan wannan adashen, akan haƙƙin mutane? Wallahi tsohuwa ko uwa ta ce ba zan ƙyale ta ba bare uwar wani. Na gaya maki kenan.
To haƙuri dai zaki. Ki san sha'anin abubuwan nan da yake. ‘Yata mai ƙoƙari da nake zuwa in ansa a gurinta. Abin ne ba zai yi in dinga zuwa kullum ina ta damunta ba. Mijinta ya ga ina shige da fice, kada wata matsala ya taso, shi yasa kawai na ce bara na zo na roƙi arziki.
Dakata. Dakata. Ke da baki shirya ba kika shigo adashen? Baki shirya ba? Nufin ki kenan in haƙura da kuɗin mutane sai sanda kika samu kenan su mutane ke da kika zo ɗaukan nakin haka aka yi maki?
A'a, wani irin na ce ki haƙura ko da nawa da na zo ɗauka, ai ba na ce ba zan bayar ba ne ko? Ai zan baki.
To zaman jiran ki za mu yi ke tsohuwa ki haɗo kuɗin mutane ki kawo. Kin gane? Na gaya maki kenan tun wuri ki haɗo kuɗin mutane ki kawo.
To shi wannan adashi da nake yi, ko da ma bashi na kike bi na, ko kotu kika ko police station kika kai ni, sai dai a yi cikin takardun banza.
To idan kuma kina buƙata, idan kina buƙatan mu je police station ɗin, to shi kenan bari mu bari kar ki kawo, bari mu haɗu a police station ɗin.
Kuma in na ga dama in ce in dinga biyan ki da ko da naira 20 20 ne, dole ne kuma ki yarda ki haƙura.
Idan muka haɗu to a nan ne za ki kawo su.
To mu haɗu mana, sai me?
Kina ji?
Sai mu haɗu.
A nan za ki kawo su.
To bari in gaya miki, wa ya ƙi a dama mai fura ko mai nono, ke bari in gaya miki.
Na gaya maki idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri.
Bari in gaya miki, ki daina,
Sai ki ƙara nuna ni da ɗan yatsa.
Waraka ba ni.
ki mai da hankalinki a gidanku sai in take
Kin ga daidai da kenan.
Komo nan.
ki.
Ga daidai da kenan.
Shi ɗin wane?
Komo nan.
Shi ɗin banza ɗin
Komo nan hajiya.
Ga daidai da kenan.
shi waye shi?
Hajiya, komo nan.
Ai saboda haka kike rashin mutunci?
Dan ni na fi ƙarfin ki. Yawwa,
Ba na ita hajiya.
Saboda haka kike rashin mutunci?
na fi ƙarfi.
Maɗana ɗana. Hajiya, maɗana ɗana.
Ya ta matsa, ina son in ga jini ya fantsali ya fasa gari.
Maɗana ɗana. To ni na fi son in za a yi in ga guri kamar abbatuwa. Dama ni na fi son wasan jini. Amma abin da nake so ki gane hajiya, idan kina cin ƙasa kina cewa ake yi ta shuri, wallahi ni ba tuwon da nake ci sai na shurin, shi yasa kika ga na yi la.
To waye dama? Waye dama?
Amma ina so in ga to bashi hanji ne, in kin isa ki biya mana.
Ba zan biya ba, bashi hanji ne yana cikin kowa, ba uban da bai cin bashi.
Hajiya.
Dan ni ko na ci bashi ba zan zo tun a rena min hankali ba, a kuma ci min mutunci ba.
Hajiya. Ban taɓa roƙon alfarma a wajen ki ba. Yau zan roƙa ki man izini ni kyan wannan na caje ta in gani, wallahi ba za ta fita ba sai na caje ta.
Ba uban da ya isa ya caje ni a nan gidan, kuma wai har namiji ba wanda ya isa ya caje ni a nan gidan, barki jin gaya miki,
Sai an caje kai ke.
Dalla fita mayafinta.
bare har namiji ba wanda ya isa.
Hajiya ya haƙuri. Kai baka da mutunci. In mu kare na mu zaka dinga mana iskanci, wannan sai aka ce mata sa uwarka ba? Kai wani irin wawa ne?
Dakata, dakata.
Dalla ki mun shiru malama.
Ba a kasa da ke ba.
An kasa da ni.
Ba a kasa da ke ba.
Me yasa baka da respect?
Kin gane?
Sa ka ce wannan ita ya sa uwarka.
Ki kiyaye ni.
Ke
Dan rena
Ki
asuwa
hankali. Kai ta
kiyaye ni.
Hajiya.
zubo baki kana mata rashin kunya, na gina kiyaye ki.
Ki kiyaye ni. Kuɗi na yayi maki rana. Tunda da yanzu kina can prison.
ye min rana na me? Ye min rana na me?
Da kina can prison.
Sai me? Idan aka kulle na ɗauki makullin aje a saka a teku.
Yawwa.
Hajiya ya haƙuri,
Kin kusa kuwa.
A ɗauka aje a
ke uwa ce.
Kin kusa.
saka a teku.
A saurare ni.
Uwa ce ke yar mutunci, uwa ce
Ƙarshen prison.
A saurare ni.
ke yar mutunci.
In an saka ni a saka ni a teku ƙarshen prison.
A
Rabu
Allah ya miki
saurare ni.
da yan hau, rabu da yan hau, rabu da yan
albarka, na gode miki. Allah ya miki albarka.
A saurare ni.
rabu da yan hau. Katan banza, rabu da shi, rabu da shi, ba sai ki mai koyo ba, katan banza.
Wallahi tallahi ina da mutanen ɓoye wallahi,
Ni banda ki ji wani abu. Ba gaira ba dangin uwa ba dangin uba. Gundame gundame katan gardi ya zo zana mana a gida.
saboda ban biya miki buƙatar ki wa shine dole ki mun yarfe.
To, me ya kawo ka? Tafi gidanku.
Ba mu da dangi da shi, ba mu da dangin uwa ba na uba.
Koma ka wuce gidanku, me ya kawo ka? Dama ba ku haɗa komai da shi ba.
Ba katan banza ne katan iska.
Shi ma zaune mijinku ke ciyar da shi a banza a iska.
Wallahi katan banza,
Eh, a
Shi ma zaune.
ba dangin uwa ba dangin uba.
banza yake ciyar da ni.
In ka ji haushi ka lallaɓa ka koma inda ka
Munafuka.
A banza yake, kullum sai ya sha gabana mun tattauna maganganu na.
fito.
Gaskiya jita-jitan da nake ji akan mijinki yayi yawa wallahi. Ni ban ma taɓa tunani ba sai da ido na ya gane ni. Gaskiya tausaya miki nake sosai.
Ni Aisha? Ni kike jin tausayi? Amma kin rasa wanda zaki tausaya, Aisha. In dai akan abin da wannan mutumin yake kike tausaya mu, wallahi kin rasa wanda zaki tausaya. Ni ba abin tausayi ba ne. In dai wannan abun kunyan da yake yi ne zai sa na zama abin tausayi, wallahi ba abin tausayi ba ne ke. Ni fa in kika ga muna faɗa da shi a gidan nan, kika ga muna faɗa, to bai ban abin cefane ba ne. Amma matuƙar zai ban kuɗin cefane, ya je ya fada a kwalbati, ya fada a kwata, ya fada a kududdufi, duk bai dame ni ba, rayuwarsa ce. Ba abin da ya dame ni. Saboda me? Ba aihuwa zan yi da shi ba, kuma ban aihu da shi ba. Ballantana in ce na ya bar wa ɗana abin faɗa ko ya ta abin faɗa. Ya je ya ta yi can, rayuwar shi ce, wallahi ni bata dame ni ba. Ha.
Gaskiya ne.
Ke ranan fa nan yara suka biyo shi nan, kin ga dai cikin gida? Ai kin ga a waje kunne na jiyowa zai cikin gida kuma gani zan yi. To nan suka biyo suna yayi marisa ya sha kansu, amma wallahi ina can ina dariya. A to me ya dame ni? Ba abin da wallahi dariya Aisha, ba abin da ya dame ni. Rayuwar shi ce fa ba tawa ba.
Ya maganan bikin wancan ne, wai me aka fitar ne?
Wai ni kike tambaya, Aisha? Ku da kuke waje ba ku fita ba, sai mu da muke cikin gida mu ne za mu fitar da maganar.
Wai mu muke so, ku da kuke gida ake ce hajiya.
To ai wanda yake waje ya fi samu. Mu da muke cikin gida da sai an nemo an kawo kafin nan za mu yi amfani da shi.
Ta ya za ya kuke waje fi samu shi da yake da ɗan abin dukan kowa wa muka gani. Kin san halin baban namu, ba kowa yake bari ka tsaya da shi ba.
To babanki ne zai baki?
Ragada da kika yi mana yau.
Wai me? Dakata, dakata, dakata a inda kake ka tsaya, kar ka faɗi.
Me ya faru?
Kar ka faɗi ka yi baccin nan, baccin asara, ni baka sallame ni ba. Kaga na ji dumus.
Ya na sa.
Ya kamata ne ka fasa. Tunda dole sai ka bani. Sai mutum ya ji ya shaye shaye. Ba ni mana. Kaga ka fada a kwata ne?
A ban fada.
Yawwa, to ai na san ba su lalube ka ɗibo ka bani. A juma yau ka manta inda yake?
Ke kullum ya baki kuɗi?
Ah. To kar ka ban je in sata.
A ba ki sata ba ki. Allah ya tsine wa ɓarawo.
Me kuma kake irga? Me kake irga? Me zaka gane? Ganewa zaka yi? Ko ganewa in ganewa zaka yi, me nawa ne nan? Nawa nawa ne?
Yan 300 300 ne.
Eh.
Yan 300 300 ko? Yan 300 350 hamsin.
Eh. Eh. Eh, 350 50. Ba ma isa ce ba nan za su yi ba. Allah ba isa za su yi ba.
Ya za a yi?
Ni na sani can ta matse maka. Ni na sanya za ka yi.
Ke? Ke bai sa ba ki girmama mijinki ne? Kina so ki shiga aljanna kuwa? Ba ki girmama mijinki? Zan kwana nan. In ban kwana nan ba Allah ya tsina albarka. Zan kwanta nan kuma wannan karɓar ya faɗo mun a ka. Wai kina da Allah?
To me zan maka? Aiki nake yi.
Ka mun canji da Allah.
300 da ka bani ne zan baka canji 300?
Akwai 250 a kai mana.
To zan baka 50 yau.
Amma alaikum salam. Allah ya kara lafiya. Haji Anas. Wadi sai na faɗi wancan sunan ka. Salamu alaikum. Kai gagara gasa namijin duniya.
Kaga tsaya don Allah.
Na'am.
Ka san dai duk wani tallafi na rayuwa a zamantakewa ta da kai ba wanda ba na baka.
Allah ya sa dai lafiya.
Ba kuma na faɗa don umma gori ba ne. Matarka tana so ta kashe min aure. Sakamakon ina sayar da ta komai enough na kayan abinci da kayan cefane.
Je ta same ta tana ba ta shawara cewa lallai in dinga ba ta kuɗi tana siya. To kaga haka yana daga cikin abu na maleji. Kuma tunda Allah ya hore min ya kamata in wadata iyalina. Kar ta ƙara zuwa gidana.
Haba Haji Anas.
A ina gaya ma gaskiya ne, ka gaya wa matarka.
Ai haƙƙin maƙotantaka bai ce haka ba.
Haƙƙin maƙautaka ya yarda da a zauna lafiya. Haƙƙin maƙautaka ya yarda da idan har za a samu matsala a daina zumuncin, a dinga yi na iya gaisuwa. Saboda zaman lafiya ya fi haƙƙin maƙautaka.
Gaskiya ne.
Ni ko da aure na ya mutu wallahi gara in tashi ma a unguwa. Saboda ina son matata na aure.
Insha Allah.
Ko kuma kowa ya rayuwarsa shi kaɗai domin zaman lafiya ya fi haƙƙin maƙautaka.
A ba zai yi a rayu ni in rayu ba kai ba zai yi ba ai.
Shi kenan na gaya ma gaskiya, ni ba zan iya wannan rayuwar ba kawai.
Har wannan lokacin.
A sha ruwa ba laifi ba ne.
Wayo! Ruwa ce ba laifi ba? Abin da Allah ya haramta kake kira a sha ruwa ba laifi ba ne? Alhaji, Alhaji, kana so ka gama da duniyar nan lafiya? Allah ka ta sha abinka. Allah ka shekara kana sha ma. Ba abin da yana nan miliyan nan da ganin yan canji suna shigowa. Kai. Wallahi tallahi duk wannan abin ni na jawo kaina. Wannan abin da ko menene ni na jawo kaina. Samarika na suna dan zuwa wajena da masu mutunci in aure su saboda san abin duniya irin nawa. Na kama na aure dan giya. Ko da yake ba laifi ba ne. Bari in gama gina kaina ka gani. Ina gama gina kaina idan ka ji fiyat. Wallahi ba za ka sake gani na ba. Ai ci gaba a haka. Ci gaba ba aihuwa ba ciki. Ci gaba. Salamu alaikum. Ye? Da me? Wace mara mutunci ne wannan? Wace ma ba hau? Au ni ce ma kenan mahaukaci kin kashe min waya. Alhaji. Alhaji. Alhaji.
A'a wai. Waye ke min salama da Allah cikin dare? Wannan ba na sayar wannan iskanci.
Maza ku je ku kai min kayan, ku dawo ku kwashi sauran da yake rage. Ku kai min gida. Maza maza ku je ku kai wannan ku aje.
A tsaya tsaya kai, tsaya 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 tsaya. Tsaya. Talatu, me nake gani haka?
Kaya za a kai min gida.
Lafiya?
Ita ta kawo haka.
Kin ga Talatu, na san dai kayan nan so kike ki sai da su ki zubin dashi. To kin ga su kai min gida, ni sai in biya su kuɗin dakon nasu. Kin ga daga nan sai mu kakare ni da ke kawai.
Saboda me? To wallahi ba zai yiwu ba. Akan wani dalili?
Ba zubi zaki ba, ba sai da su zaki.
Na gaya miki? A'a, zan je in kai ne a ajiye min su a gida.
Kin ga Talatu. Talatu!
Ehe.
Talatu!
Na'am.
So nawa na kira ki?
Ke kika sani.
Talatu! Shi rigima a kwance yake.
Ehe.
Amma in kin ce mu zuba ni da ke, wanda ya fasa Allah ya tsine mai ni da ke.
To ni rikicin nan idan bai tashi ba Allah ya tsine mishi.
Mu zuba!
So nake a yi ta abin da zai yi zai faru.
Kin san me? Kayan nan ko kin gansu ko? To daga nan ba inda za a kai su sai dai gidana. Sai in ga abin da za ku yi. Nawa ta ce za ta baku? To zan baku 5,000, kai mun shi ƙofar gidana.
Kin karɓi kayan nan shegiya nake.
Baki isa ba, mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Idan kin karɓi kayan nan shegiya nake. Wallahi baki isa ba. Idan bala'i kike so kin tare ta kin samu.
Daga baya kenan.
Yawwa. Sanda zuwa.
Yawwa, sannu dai.
Dalilin da yasa na ce mu haɗu a nan, ina so ne mu fahimci juna. Ko kin ga harkar mutunci mutunci. Kirana, yawan kirana da kike a waya zai iya ja min matsala. Saboda kin ga kin san yanayin matata, ko ba haka ba? Sannan kuma abin da nake so ki gane, kina da miji. Duk da ni ban san mijinki ba, amma na san kina da aure, kuma kin san ni ma ina da mata. Ni a so na wannan harkar da Allah mu rabu da ita. Tun kafin mu zo mu yi wani abu da za a ji kunya.
Matanka ba son ka take ba, matanka ba kula da kai take ba. Kwata-kwata a rayuwa ni na fuskancewa ba ka ma jin ma daɗin mu'amala da ita. Saboda me yasa ba ta tarairayanka, ba ta kulawa da kai, ba ta ganin mutuncinka, ba ta ganin darajanka. Wallahi da a ce za ka gwada ka same ni, za ka ce a rayuwarka baka taɓa ma jin ma daɗin rayuwarka ba san da kake tare da ni.
To yin tambaye ki. Yanzu a kaddara din ina son ki zan aure ki, to ya zaki da mijinki?
To me sai rabu da shi.
Ni dai abin da nake so da ke, dan Allah Jamila, ki ja mutuncinki. Ina so ki je ki zauna da mijinki, ni kuma ki barni da matata. Ni ba bar wannan haka, ki daina kirana. Idan ba haka ba, Allah zan miki abin da ranki baya so.
Ni na abin da raina baya so.
Ni ba magana nake so mu ringa ja da ke ba. Wulakanci?
Wallahi tallahi ka sa ni dariya. Sai ke kaman ba san hayyacinka ba kake ba.
Ba haici na nake ba.
Ai ba hayyacinka kake ba.
Nake faɗa miki gaskiya kuma?
Ƙwarai kuwa, dama matanka kullum cewa take kai bugagge ne. Kai baka san me kake ba. Ai matanka sai na bari matanka ta buga ka a ƙasa.
To shikenan. Tunda dai baki ji ba to ba damuwa, mu ci gaba. Kina son ki ga rashin mutuncin kenan.
Ƙwarai.
Ni ba abu nake ba yanzu, tunda ai bagagge ba zai faɗan magana gaskiya ba.
Au, yanzu kenan kana cin hayyacinka.
Eh, ƙwarai kuwa.
To bari in bari sai ka buhu sai mu zo mu ɗora inda muka tsaya.
To shikenan.
Eh.
Ina jiran ki. Lewa wannan Jamilan ma. Ni kowa ma an gane ma kawai, ni kowa ya ma san ni mashayi ne kenan. Amma mai da ni ma kawai bagagge, ko yaushe ma ni magana ni a buge nake. To na daina shan giyar. Na daina sha. Kuma ai mutum
Ina jin ki.
Ai sai ki gani a sama na da kwana.
Hey!
Ni ba ki ga na canza.
Kin sha kwana kin koma cute. Hajjaju Makkatu. Hajjaju? La me in ji Fulani. Bismillah, zauna.
Wallahi ba zama na zo yi. Zuwa ne na ci uban barauniyar miji.
Hajjaju? Me ya faru kuma?
To, wane ne kuma baroniyar miji?
Na ce da ke nake yi. Da ke nake ko zaki da ke ni ne?
Au, to ke har san wani san mijin naki ke? To bari in gaya miki, mu muka san darajar miji, mu muka san mutuncin miji, mu kuma muka san yadda ake riƙe miji.
La, la, za su kashe kansu. Ku taimaka. Tsaya mana, tsaya, tsaya.
Kina ina?
Ina zuwa?
Eh wallahi ina da so zan yi wani tafiya ne, kin gane? Kuma akwai mahaifiyata za ta zo gidan nan kwana ɗaya za ta yi. Abin da nake so da ke, kin san baki da wani shamaki a durowata, na bar miki kuɗi. Ki ɗibi iyayenki. Ina son ki mata girki mai daɗi wanda zai sa ta santi. Ta tabbatar ta samu bambancin can da nan.
Kin fahimta? Kuma mamaki kwana za ta yi ta ji daɗi.
A haba, a haba Alhaji.
Da Allah ki mata girkin da za ta ta santi.
A'a, ka daina maimaitawa.
Ni ba lalle in da a yau ba. Kuɗi dai gashi nan. Na gode.
Ka daina maimaitawa Alhaji.
Yawwa.
Insha Allah ba za ka ji kunya ba. Ai mamanka mamata ce.
Kin ji bayani. Yawwa haka yake.
Wallahi zan mata duk wani abun da zai sa ta farin ciki har ta koma.
Yawwa, yau ke kuma ki ɗebi duk abin da yake so.
Eh, eh, zan diba.
Ke ko duk ya kashe ma ba damuwa.
A'a, ba dai kasa duka ba, ai suna da yawa, zan dai ɗiba.
To shi kenan, ni ma tsakura ne. To bari in je.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya, Allah ba da sa'a.
Yawwa. Amin.
Ka ji wani zance ba. Wato a mata abu mai daɗi. Da kuɗin? Ina da abin yi da kuɗi. A, ya wuce mata irin abincinsu na can, na karkara, su yaɗiya su dambu, haɗa mata da ɗan wake ta ci. Ina yi da gasken ba ta faro ta sha.
Ga ma kuɗin sun zo ai. A'a. Ya na gaba ko sisi a ciki kuma.
Daga asibiti nake, Umma. An je an mun gwajin kanjamau.
Kan me?
Kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah koye min tsari da ke. Allah ya raba ni da ke. Kan jama'un kai kan me? Dan Allah ki fita. Ki gaba ki ungo riƙe. Je ki je ki je ki je ki dan Allah.
Ƙarya ƙarya kike. Ƙarya kike. Kuma ba ita bace za ta bar gidan daga yau. Ke ce za ki bar gidan. Kuma ki buɗe kunne ki ji da kyau. Ni Sani mai alwala na sake ki daga yau.
Haba malam. Irin wannan gaba da nake ciki sannan ka ce kai min wannan saki, ina za ni? Da wanne zan ji? Ka bannin ji da guda ɗaya mana da ke damuna.
Ni alwala yanzu na fara ta. Wallahi yanzu na fara alwala. Ke ce dai babu sauran alwalarki a gidan nan.
Ga wannan, ga kuma wannan, sannan kuma ga ka. Gaskiya ba inda za ni. Wani irin magana saki? Dan Allah ka yi haƙuri ka bar wannan magana.
Ni fa kuɗi na sani kawai, ki zo mu je, in babu kuɗi ga 'yan sanda can.
Nafisa, ki yi haƙuri. Ni ma na sako hawan da na yi. Ai ba ta ni ba zan baki. Ki yi haƙuri nan da A'a.
To ba ni mana. Ba ni ba na son nan da ba na son nan da lokacin da nake kawo miki ba nan da kwana ɗaya ban taɓa fashi ba nake kawo miki kuɗin ki akan me?
Wata 2 fa, nan da wata 2 za a haɗa maki. Nan da wata 2 fa za a haɗa maki kuɗin nan fa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko mutuwa zaki sai kin ban. Kin ga mutuwa ne ki kwanta ki mutu a nan wallahi kafin
Ku shigo, ku
A'a,
ya ke tsaya
shigo, ku
mutuwa ce.
ba.
shigo. Mu za na rashin mutunci, kun ga ɗakin ta nan. Ku je duk abin da kuka tana ɗakin ku fa samu, in dai na amfani ne ku tattaro ku fito min da su.
Kai, kai, ni fa mata aure ce zaki tura min wayannan su?
Matan auren banza na wafi na iska, ki riƙe darajar auren ki nan. Haka matan aure suke yi, a ina kika gani? A wani shekara matan aure suke halin da kike yi? Bara ki ji. Wallahi ba zan lamunta ba. Akan adashen nan na rasa mijina, na rasa yata. Dan haka komai ta fanja fanjan wallahi sun matallai sai kin biyan kuɗi na.
Matsalarki.
Baki sa ba.
Ke dakata, dakata, dakata. Wai kuɗin naki duka duka nawa ne? Tunda kuɗin nan naki ba su da yawa, kawai ki mun Allah ya isa.
In na ce Allah ya sa Allah ya tsina. Wallahi bari in gaya miki, sai.
Sai dai ba ni Jamila ba, a cuce ne in yi shiru, wallahi tallahi sai na ɗauki Ai sai na yi dakata.
To ki kuli kulun kubura. Ki kuli kulun
Jamila nake.
Da kake da, amma yanzu ni ki dakata in fara nawa tukuna. Ke dan ubanki ban kuɗi na.
Kin ga ni fa ba yanda za ku yi da ni. Tunda kun ki haƙura, to duk abin da za ku yi ku yi karkari da ku ɗebo mun 'yan sanda. Kuma ni na ci dubu sai ce to 'yan sanda kwastomomi na ne. Su ma ina yaga
Kai. Kar ku kashe ta, kar ku zama silanta, ku tsaya.
Lafiya lafiya. Kai kai, lafiya.
Magana kuɗi, magana kuɗi ake yi. Ki ci kuɗin mutane, bari a tsaya ba. Baroniya ce, baroniya ce.
To ai kuma tun da baku ji umarnin mazajen ku kun dinga haɗuwa da masifa da iftila'i.
Dan Allah ki rufe mana baki. Dan Allah ki rufe mana baki, mu tsaya mu mene. Mara mutunci. Bari in gaya miki. Bari in gaya miki. Ba kuɗin adashen nan.
Za ki ba mu ko kuwa ke kin dinga cin kwalliya kenan? A'a.
Tashi
Za a ba ku kuɗi, za a ba ku. Za a ba ku. Kawai za a cuce ni, ai wallahi ba zai yi wani.
Naku kaɗan ne.
Ina.
Tsaya,
tsaya.
Wallahi Allah.
Allah ku taimaka mu.
Ku shiga mota. Ku shiga mota. Ku shiga mota. Ku shiga mota. Ku shiga. Ku shiga. Ku shiga mota. Shiga mota. Shiga, shiga, tsallaka mu je, tsallaka mu je. Inda za a je, mu je, mu je. Shiga mota. Kai ma shiga mota. Shiga, shiga mu je. Ko mu je, ko mu je. Hau mota, ke ma hau mota. Hau mu je, hau mu je.
Duk inda za a je.
Officer, officer, oya.
Wallahi duk inda za a je.
Haka kawai sai dai a je duk inda za a je. Tsoron ta ake ji. Kawai za ki.
Yan hau, ga ranar habaici, ga ranar sana'a mata. Yan hau, ku je can ku karata. Yan hau, kaɗan kuka gani.
Ya Rasulullahi, dan manzon Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri dan Allah, wallahi ina son ka, kai ka sani.
Yanzu ko?
Tuntuni wallahi.
To bari in baki labari.
To.
An daɗe ana walƙiya. Kuma yanzu na ganki. Duk abin da ya faru ga mahaifiyata na sani. Kin gane ai?
Na sani.
Duk irin rashin mutunci da ke sheƙa na sani. Da kuɗi da ke ɗiba da komai da komai na duka ina sani. Abin da nake so ki fahimta shine yanzu. Wannan Faisal da yake tsaye a gaban ki ba Faisal wancan ne wanda kika sani mashiririci, mashayi, ba shi ba ne. Wannan shi mai tsoron saba Ubangiji ne kuma mai gudun a saba mahaifiyarsa.
Na sani wallahi.
Kin gane ai? So a matsayina na yanzu ni ban ma dace da ke ba. Ke baki zama mata wadda za ta ya kamata in zauna da ke a gida.
Wallahi. Kar ka yi haka Faisal, kar ka yi haka. Za a mana dariya wallahi, duk wahala da menene ka ɗauka wallahi za a mun dariya.
Yanzu ba? Babu damuwa, babu damuwa. Eh, ba damuwa, ba damuwa.
Dan ya Rasulullahi Faisal ka.
Kin gane? Kin san abin haƙurin da zan miki kawai guda ɗaya shine na saki.
Eh. Na eh. La!
Ki fita da kayan ki gaba ɗaya.
La!
Ai, ba ma kaya ba, dan gidan nan ko cokali baki zo da shi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Na rantse da Allah ka sake ni wallahi Faisal ban san ina zan je ba.
Duk da ba ki sani ba, to ni same ni a waje na ko cokali kake fito da shi gidan nan.
Wallahi. Dan ya Rasulullahi, dan ya Rasulullahi Faisal, wallahi na rantse da Allah. Wallahi ya wannan dariya za su mu wallahi Allah Faisal, dan ya Rasulullahi. Inna lillahi la ilaha illallah. Amma wannan tsohuwa ba ta kyauta mun ba. Wallahi dan ya Rasul Faisal, dan manzon Allah.